Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa wanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga wasu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu ka fashin baki na siyasa a game da abin da yake faruwa a gida ko a waje. To yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda shine ya dace da 2 na Mars 2025. Kenan muna bisa kan hili na Afirka mu farka wanda muke ka kowace Lahadi. Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka. Kuma ina amfani da wannan dama, ina taya duka 'yan uwana musulmi baki gaba ɗaya na duniya da wannan kama wannan baki da aka yi da ganin wannan wata na Ramadan da shiga ta wannan wata mai alfarma na Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu rabauta a cikin wannan wata na Ramadan. Allah sa mu cikin waɗanda za a 'yanta daga wuta a sa gidan aljanna. Allah ya ba mu ikon yin ibada a cikin wannan wata mai alfarma. Kenan ina muku barka da kama baki, Ramadan Mubarak ko Ramadan Karim. Ina jinjina muku duka waɗanda suke bibiyar mu, kuma waɗanda suke mu addu'a, Allah kuma muku fiye da haka nan abin da kuke mumu. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga cikin fashin baki na siyasa ta gida kafin mu tafi siyasa ta waje. Ababe da dama sun faru. To amma kafin nan kuma zan meka ta'aziyya ta zuwa ga duka 'yan uwanmu na Niger waɗanda suke nan ga a nan ga Harrisburg, shine nan ga Pennsylvania. Yanda muka yi rashi, wani babban rashi da muka yi satin da ya gabata, wanda ɗan uwana ma Muhammad Ataka ya yi maganar wannan na amma wannan ɗan uwana mu addu'a. Kenan duka waɗanda suke bibiyar mu, muna so ku sa wannan bawan Allah cikin addu'a wanda muka yi rashi a nan ga America, nan ga Pennsylvania, wanda ake cema Ali Abdullahi, wanda yake chef de garage ne, iya da garage kin shi ta kanshi a nan, ya jima a nan ƙasar America. To Allah ya mishi cikawa sakamakon hatsari da aka samu wajen aiki da yake. Akwai wannan abin da ake cema lift wanda yake daga motar wannan, ya daga mota sama, kamar in za a yi wani vidange ko za a yi wani gyara dai a wannan na'urar da take daga mota sama kwa. To iya cikin wannan aikin ne akwai yaron shi, yaron gidan shi. To da abin ya so ya kubuto a samu akasi daga wajen wannan kin yaron ne, abin ya so wannan shi sai ture yaron, shi kuma abin sai faɗo mishi. Shi ya ceci rai kuma hallo shi kuma shine mai ƙaramin kwanan, sai motar ta rubto mishi, shikenan rai yayi halin shi. To Allah ji kan Ali, Allah gafarta mishi, Allah sa huta, Allah sa da shi da mala'iku na rahama. Mun yi babban rashi a cikin wannan community tamu wadda take nan ga Harrisburg, nan ga Pennsylvania. To Ali sananne ne, duka waɗanda suke 'yan Nijar a nan ba wanda zai ce bai san Ali ba, da wanda suke ma ba 'yan Nijar ba, 'yan Afirka gaba ɗaya yawanci wanda suke nan suna kai motocinsu gurin Ali mai garage. Ni mutumina ne sosai, ina zuwa in tattakura shi wata ran in je a yi wasa da dariya. To haka ne rayuwa take. Kuma koral Talata na so in biya ta wajen shi, na yi wajen, Allah dai bai sa ba mu gamu da ƙarshen ta, gamuwa ta ƙarshe ce zami. Sai ran jeudi kawai na ji gashi an yi sanarwa a cikin irin kafa wanda muke da nan, kamar wanda na community Nigerian da suke nan, aka ce ai gashi gashi wane Allah mushi cikawa. To Allah gafarta ma Ali, Allah sa ya huta, saboda hammer na nan ga Pennsylvania sai da ya meka ta'aziyyar shi ga community kinmu, kuma hallo abin ne wanda an sa shi ma a cikin talabiji na nan ga da duka journals na nan ga Harrisburg, duka an wallafa rasuwar ta shi Alin, saboda sananne ne duk waɗanda suke Harrisburg, waɗanda suke uptown, da Amurkawa da Afirkawa, ba wanda bai san Ali ba. Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi, Allah sa ya huta, Allah sa ya huta, Allah sa da shi da mala'iku na rahama. Allah ji karan duk mamatanmu da suka riga mu zuwa gidan gaskiya, mu kuma da muka yi saura in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. To insha Allahu a gurguje za mu tahi a game da kuma Allah ji karan duk mamatanmu da suka riga mu zuwa gidan gaskiya, mu kuma da muka yi saura in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. To insha Allahu a gurguje za mu tahi a game da fashin baki na siyasa ta gida ko ta AES. To abin da ya shafi wannan siyasa ta AES, kamar yadda Le Doyen Muhammad Ataka ya taɓa wannan matsala ta USAID, kuma dama ya ɗan yi ƙarin ya yi bayani, ya ce insha Allahu in na huto tana yiwa in ƙara bayani a game da ita wannan USAID kin wadda Tana cikin waɗanda department wanda akwai wani department da aka yi créer na musamman a cikin wannan administration na Trump wanda ake cewa DOGE. DOGE kin wannan shi department ne of government efficiency, kama department ne na kama yadda za a yi duka wa'yansu kashe-kashe na kuɗi, wani dépense inutile da ake yi a nan ga shine a maida shi efficient, kamar duka ababe waɗanda ba su da amfani a ciccire su. To a ƙarƙashin wannan DOGE kin ne wanda Elon Musk shine ke riƙe da wannan department kin. Yanzu iya nan iya ta korar ma'aikata da dama, musamman wanda suke aiki na gwamnati, wanda tun lokacin COVID yawanci duka a gida ma suke aiki. Da yawa an ce to su koma aiki, kuma yawanci duka an ce za a rarrage su, za a huhudda su. Duk waɗanda suka shahi wani haraka kuma na intelligences da sauransu, su ma diya an kora su ne, kamar wanda suke aiki wani CIA da sauransu, FBI da sauransu, da yawa an kokkore su. Kuma har yanzu iya nan iya purge kin, the purge, kamar za a shashare ababe da dama. To wannan DOGE kin shine Department of Government Efficiency, wannan shine DOGE kenan. To wannan a ƙarƙashin wannan DOGE kin ne aka je aka binciko shi wannan abin na USAID kin ko USAID. To shi wannan USAID kin daman iya cikin wannan soft power ne na America. America suna da hard power a game da gashi da suna politique étrangère kinsu. Politique étrangère kinsu akwai hard power wanda shine le militaire. Za a iya amfani da sojoji don a je a kai ma ƙasashe hari, a mamaye su don a sace musu ƙasashen su, wanda za mu zo bisa kan zancen. Kuma hallo abin da ake cema soft power shine irin wannan les aides au développement da sauransu, pour développer les pays, abin ne wanda suke cema gashi da suna le tiers monde da sauransu, da ƙasashe dai waɗanda suke talakawa da sauransu. To duka wannan ana laɓewa ne da gashi da suna da guzuma da karsana, da guzuma da a harbi karsana. To shine suke yi. To wannan USAID iya cikin soft power na America. Soft power. Hard power c'est les militaires, da shi suke aiki. Kamar yanzu su je les bases militaires da sauransu, wannan suna ake cewa hard power na America. Wannan kuma hallo su kuma su USAID wa'annan su ana ce musu soft power ne. Kuma a cikin su wa'annan su USAID kin ne, a ƙarƙashin su ne duka ake finance kin wa'annan les révolution de couleur kin nan, color revolution. Kuma a cikin su ne duka ake zuwa a yi finance kin terrorism da sauransu. To a ƙarƙashin wa'annan ne suke cewa ƙasashen da aka yi ta rarraba ma kuɗi da sauransu, aka kawo sunan Mali, aka ce Mali ma ai an bata kamar 14 millions de dollars, à peu près kamar 400 milliards de francs CFA hakan gade. To suka ce an ba Mali wa'annan kuɗaɗe da sauransu, voilà. To Mali kuma ina ga ya 2 ans de cela suka yi arrêté kin wa'annan duka ababe. To amma yanzu Mali sun ce to a je a yi bincike, tunda Amurka ta zo har ta zargi cewa da abin ne ya a 14 miliyan sun bace da saura. To su Mali ba su gan shi ba, ba su ga wannan kuɗi ba. Hannun wa kuɗin ya tahi? Yanzu nan ne gizo ke saƙa. Sai a je a diba suwa aka ba kuɗin. Yawancin waɗannan les ONG la da sauransu, ai shi yasa ai a gida muka ba CNSP shawara, maza maza duk waɗannan ONG kin a sa musu ido, wanda ya kamata a kore su a kore su. In ya kama ma yanzu kai gaba ɗaya ma mu nisanci kama daga wani ONG, wani aide au développement, parce que on est dans une révolution. Mu tsaya da ƙawahuwan mu. In aikin da ONG kin take yi, duka no citoyen waɗanda suna yi, 'yan ƙasar mu suna iya su yi waɗannan duka ayyukan nan, duka suna iya su yi su. Menene? Duka abubuwa ne wanda ake yi na wani haraka ko ta cewa yaɗa demokradiyya, ko haraka na éducation des jeunes filles, wane ne kaza kaza, ko haraka na wani abin ne ya monde rural da sauransu. Duka wannan mu da kanmu muna iya yi, ba sai wani nasara ba ya zo. To mu baƙaƙe abin da ke ba mu wahala, kullum muna son a riƙa ba mu, a riƙa ba mu, mu ba mu ba da ba. To yanzu mu ya kamata mu huta daga wannan aƙida ta a riƙa ba mu. Kuma ba yau ba, daman tun can baya na muku zancen USAID kafin wannan abin ya huto ko a riƙe ta, na muku zancen su, na muku zancen aide au développement, na muku zance na hatsari na FMI da Banque Mondiale, duka na yi wannan zance kun, ba yau ba ne. Duk wanda suke bibiyar fashin baki na, kafin a yi wannan zancen na ce muku USAID kalkashinta akwai ta'addanci, akwai financement na terrorism, akwai financement na révolution de couleur wannan da sauransu. Dukkan su wannan na muku bayanin su. Duk wanda suke bibiya ta, wannan ya kai wajen 4-5 mois da ne wa'annan bayani tun ana cikin révolution kin nan. Duk hanyoyin da muka ga za su cuta mu.
Na gayi na ce to ga wannan, a kula da nan, a kula da nan, saboda mu nan muna bibiyar duk abin da ke faruwa siyasa ta America. Duk wani hearing da za a yi a Sena, a gaban ido na za a yi shi kare a gaban ido na. In House ne, a gaban ido na za a yi shi a kare. Duka actor wanda suke nan ga a cikin yawanci siyasa ta America, ko wani senator ko wani congressman ko congresswoman, yawancinsu duka na san su. Kuma kowanne in ya hau zan iya gama ga aƙida shiga inda zai tafi. Kuma duk magana da suke kode yau da gobe ne, duka mun san irin abubuwan da suke, duk irin abubuwan da za su je in na illa ne ko magana suka yi ta magana ce suke ai. In sun je sun ce za su yi defender kin intérêt kin su, interest kin su, menene za su je su sace ƙasashen ne? Ko sun ce za su je su yi lutte contre les terroristes, za su je ne su taimaka ma terrorist don su kashe maraba tare da terrorist. Ai terrorism na ka muku origin kin shi ma, na ka muku Operation Cyclone, na ka muku Operation Timber Sycamore, ya suka yi sai ya suka yi creating waɗannan duka les opérations là dan su je su yi envahir kin da pays waɗanda suke pauvre da sauransu, ko waɗansu ƙasashe waɗanda suke ganin Laraba da saura suna gani akwai hatsari da saura, to sai su yi utiliser kin USAID dan su yi regime change, shine juyin mulki. Yawanci duka juyin mulki da ake yi, yawanci ana yin su a ƙarƙashin USAID ne. Yawanci les révolutions de couleur da suke yi suna yin su ƙarƙashin USAID ne. Ita wannan USAID kin ba yau ba na yi zancenta, kamar yanda operation gashi da suna Timber Sycamore na yi zancenta, wanda a cikin list kinsu na sayayya za a je ƙasashe guda bakwai ne suka sa a cikin list kin da za su je su yi destabilize, za su yi regime change, kuma za su kakkashe wannan leader kin. Yawanci duka sun ci nasara. Shine akwai Iraq, akwai Libya, akwai Syria, akwai Liban, akwai Somali, akwai Sudan, akwai kaza. Duk waɗannan ƙasashe yanzu ba sun yi balkanisé kinsu ba. To wannan iya ƙalƙashin Operation Timber Sycamore wanda Tulsi Gabbard a hearing ƙinta ta zo ta yi magana. Kafin Tulsi Gabbard ta yi wannan magana, tuni na yi wannan fashin bakin da wannan operation kin Timber Sycamore. To Allah sa mu dace. To amma alhamdulillahi, duk irin fashin bakin da nake in na yi shi a yanzu, ku rubuta ku ajiye, in dai a game da America ne ko abin da ya shafi irin wannan siyasa ta Middle East ne, za ku ga abin ya je ya zo in Allah ya so yarda. Tunda mu abubuwan da suke a nan kin suna yin shi ne abubuwan, kuma muna bibiyar su, kuma yau da gobe za ka gane duka irin wannan kinsu, aƙidar su, ina ne za su yi. Ko magana suka yi codé, za mu iya ce muku tunda magana code code suke yin shi, za su yi codé kin maganar. In suka ce za su ce "We will go to defend our interest" ko "We gonna finish the job", wani irin job ne za su yi finishing? Za su je ne su je su yi destabilize kin ƙasar, shine aikin su. Kamar yadda Obama ya ce, we will finish the job na Gaddafi. Déjà Gaddafi iya cikin list na wanda za a hambare, wanda za a kashe. Kenan wannan aiki dole sai mun kare shi, paske nan ga harka ta America ba president wai shi ba ne wai ke wannan. Yanzu haka Trump da yake wannan, akwai ababe ya da limit wanda Trump bai iya ƙetare su. To yanzu wannan magana ta USAID dai, Mali ta ce a je a yi investigation a san ina ne les 14 millions, wannan les 14 millions de dollars kin, wannan 14 millions de dollars da su 'yan DOGE a cikin binciken su suka ce ai Mali wannan kuɗin sun ɓace. To Mali ita ba su shiga hannunta ba. Hannun suwa suka shiga kuɗin? Hannun 'yan ta'adda suka shiga. Za su shiga hannun irin su abin ne can waɗanda za su ba 'yan tawaye, kuma hallo da 'yan JNIM, GSIM, wacece wacece, waɗannan les soi-disant jihadistes là ou bien les terroristes. Hannun terrorist ne kuɗin, terrorist ne ake ba da su ne ake saya musu kat kat, da su ne ake ba su duka wani munition. Daman su suke kawo musu les munitions, waɗansu armament da saura, duk su suke kawo musu makamai. Ba yau ba na muku wannan bayani. To Allah ka sa mu dace. A bisa kan origin kin terrorism na 21st siècle na ɗauko muku shi tun daga 1980, lokacin da aka yi creating Al-Qaeda, Operation Cyclone, duka na kawo muku, duk masu bibiya ta. To wannan shine don ka abin da ya shafi wannan matsala ta wannan 14 miliyan da ake cewa sun ɓace da wani wane ne waye. To voilà, sai mu huce, sai mu dawo Niger. Yanzu a Niger, kamar yadda nake a nan America, mun gani wannan sati da ya huce an sha ta taɓurza a nan, an sha dambarwa da Trump, mahaukacin ƙasar mu, an sha dambarwa da shi. To wanda kuma shi yake maganin su, shi yake maganin turawan wannan, shi yake maganin turawa. Aka ce maganin shege karen maguzawa. To Trump yanzu duk ya sa su karkarwa, duk ya sa su hutsari, duka waɗannan shugabanni na Turai suna défilé. A wannan satin da ya huce, Macron ya zo ya ta karkarwa a Maison Blanche. Bayan Macron ya huce, wanga ya zo, Premier Minister na Ingila ya zo. Bayan Premier Minister na Ingila ya zo, Premier Minister na India ya zo. Na India ya huce, Zelensky ya zo. Zelensky, to ta Zelensky ce wadda ta tada hankalin duniya baki gaba ɗaya, wanda ko ina kuka buɗe kafafe na labarai yanzu.
Wannan magana ce za ku gani ta Zelensky da shi da Trump, inda aka je aka yi wani box, wani debacle da aka yi, wani fiasco na diplomasiya da aka yi a nan White House. To wannan shine abin da za mu ɗan tantamna insha Allahu cikin ikon Allah. To na Macron ya zo dai tunda ya ga dai Trump ya ce wannan yaƙi na Ukraine tsaye da shi zasi. Yaƙin wannan na Ukraine duka ku gane da yaƙe-yaƙe duka waɗanda turawan mulkin mallaka suke yi duka na mamaya ne na arziki na ƙasa. Tun daga Première Guerre Mondiale, Deuxième Guerre Mondiale ka kama mini har zuwa a yau, wani gashi da suna lutte contre le terrorisme da wani duka ƙarya ce. Duk wannan ana yin shi ne don aje a sace arzikin ƙasar da ake kai ma hari. To in ka ɗauka a duniya babu wata ƙasa wadda ta hi Rasha wannan arziki na ƙasa. In dai ka kama mini kamar a ce les terres rares, to a Rasha za ka same su. To Ukraine ma tana ai ciki wannan duka cikin ƙasashe wanda a lokacin suna ancien wannan Union Soviétique, wannan duka suna ciki. To Ukraine ma suna da arziki na ƙasa, suna da arziki na ƙasa. To shi yasa yanzu duk wannan abubuwan yaƙin wannan da aka so a je a kada Putin, OTAN da OTAN ne Putin ya yaƙi. Kuma yaƙi na gaya muku daman Trump, ai kafin Trump ma ya zo déjà Biden ƙarfin hali ne suke yi. Putin ya fatattaki NATO, da NATO ne Putin ya faɗa, ba da wani Ukraine ba ne, da NATO ne ya faɗa. To amma su sun ki so wannan Trump ya zo ka ƙarshen wannan yaƙi. To Trump ya ce daman in ya zo, ya ce a magana shi ce day one, rana ta farko ce zai tsaye da yaƙin nan, amma gashi nan muna ba shi credit tunda iya ƙoƙari yanzu ya ka ƙarshen wannan yaƙi. Duk irin abin da zai ce, tunda iya abubuwa waɗanda mu daga nan ga suna kuntata mu, amma aka ce mutum ko makiyinka ne in yi gaskiya ka ce ai gaskiya. Amma Trump il est imprévisible. Mais amma dai wannan dai hal yanzu dai a tahiyar da ake, ni dai ina bashi credit da iya nema ka ƙarshen wannan yaƙi na Ukraine, iya nema ka ƙarshen shi. To su Macron ba sa san haka nan, su Macron ba sa so a ka ƙarshen wannan yaƙi, saboda wannan yaƙi sai 'yan investissement suke nan suka yi a ciki, dan in an kada Rasha su samu abin da za su samu na ganima. To amma kada giwal wannan Rasha zai musu wahala. A cikin wannan yaƙi na Ukraine, qui est perdant? Kamar yadda na ce a can baya, les Européens ils sont perdants, su ne suka yi rashi da su da Ukraine. Ukraine shi daman ingizame kan turuwa ne suka mishi, America da ita da Europe su suka mishi ingizame kan turuwa. To yanzu America kuma ta bar shi en plein vol, ta sake shi, ta yi lashe shi. Daman kuma haka ne wannan Kissinger ya faɗi. Kissinger yake cewa d'être ami avec les Américains, ya ce c'est très dangereux d'être l'ami des USA, ya ce et c'est aussi fatal d'être leur ennemi. Ka kasance aminin America, ya ce abu ne mai hatsarin gaske wallahi. Haka Kissinger ya faɗi. To Kissinger shine National Security Advisor na Nixon, President Nixon. Kuma ya yi zama kuma Secretary of State na America under Nixon. Shine Kissinger, iya cikin top diplomat na America. Ya rubuta littattafai da dama shi wannan Kissinger kin. To haka ya faɗi, ya ce ka kasance abokin America, ya ce wallahi akwai hatsarin gaske. Ya ce ka kasance makiyin America kuma, ya ce mutuwa ce. Da haka kenan babu yadda zaka tsira in dai ka fara alaka da Amurka, to ka san wataran kwanan ka sun kare. Ai shi yasa a lokacin ma da aka yi juyin mulki a gida a can Niger, na tada murya tare ce maza maza mu mun san duk abubuwan da za su daddora a can. Cagun mutane ne a cikin ƙasar nake, don ka mun san irin sharrin su ba na kaɗan ba. Ta Allah kiyaye. Don haka Macron ya zo ya ga yadda za a yi a taimaka ma Ukraine don ta samu a bata kamar security guarantee, a bata garantie sécuritaire na cewa ko da an zo za a kawo taramkin yaƙin, amma dai ya kasance an ba Ukraine wani garantie na cewa ba za a Rasha ba za ta mamaye ta ba. A samu wani garantie. To shine abin da ya kama Macron. Da ya zo sai Trump ya ce to mu ai ba zancen garantie ba muke yanzu, kuɗin mu da muka kashe shi muke nema a maida mu. Kun gani shi Trump kwado kwado nake hudowa, su sauran amana huce ne suke yi su nuna aid ne suke baku, amma ba aid ba ne, bashi ne suke baku. Shi yasa muka ce muku babu wani aid au développement fa. Duk wani aid da ake ce muku na development ne, ƙarya ce, bashi ne. Kuma a cikin bashin da za a baku ba en liquide ba ne za a baku. Kamar yadda Baba Tanja ya ce, aka zo aka ce an ba su cinquante ko combien de millions ne, aka ce an ba su 50 millions ne ko de dollar ne ko menene, ya ce wallahi ni miliyan 3 kaɗai na gani. Ya ce dan haka ya ce ya isa, ku riƙe abunku. To mu ɗauki wannan darasin. Ina maimaita mu Aide au développement ba za ta taɓa développement mu. Sai FMI endettement ne za mu ta yi. Ba za mu taɓa bayin kuɗi, ba za mu taɓa bayin kai mu yi développer, mu yi une économie forte. Kuma économie forte dole sai mun samu monnaie mu. Da haka mu yi ƙoƙari, insha Allahu. Na sani akwai ƙalubale da dama da bayan Allah wannan suke fuskanta. Wannan AES kin wallahi suna aikin su tukuru bakin gwalgwado, amma komi étape par étape ake zuwa. Amma mu san da cewa wallahi in dai ba mu samu ba kuɗin mu na kanmu, to ko mun ce mun bar horon shi, to wannan kawai hwaɗi ne muke a baki, hwaɗi ne muke yi, tunda da kuɗin su muke aiki. A yanzu haka duk wani ciniki da za mu yi sai horon shi ta samu riba, duk wani abu da za mu kashe sai horon shi ta samu riba. To ba shi bai sa a yanzu suna so kafin mu huta daga sai fakin su yi komi su ga sun dawo sun ci gaba da sace mu ƙasashe. Yanzu wannan hwada ne ake na matière première a wannan hwadan da ake na Rasha da Ukraine. To kuna ga babbar kasa ma kamar Rasha, wa'annan mutane sun je suna so da sunan su mamaye ta da su da OTAN su mamaye ta, wanda kuma OTAN c'était convenu lokacin da mur de Berlin ya faɗi en 1991, da Gorbachev da shi da wannan gashi da suna Reagan, Ronald Reagan, sun zo sun yi signé kin wani accord na cewa ke l'OTAN ne va pas s'étendre à l'est. Ita NATO ko OTAN ba za ta yi ta faɗaɗa ba zuwa ga frontière kin Rasha. To amma suka je suka tada wannan traité kin. Kuma tun 1994 Bill Clinton ya fara maganganun cewa an buɗe hanya duk waɗannan ƙasashe waɗanda suke les pays de l'Est là et les pays Baltes waɗannan, ya ce duka suna iya su shiga OTAN, ana iya ba su kariya, ana iya ba su wata garantie de sécurité. An ce garantie de sécurité sai kuwa kenan za a iya bar su su shiga cikin OTAN. To wannan shine yasa shi Putin ya fito wannan opération spéciale kin militaire spécial, wanda ya ce zai dénazifier kin Ukraine ne, saboda a Ukraine akwai les néo-nazis kamar su Zelensky, ya ce zai dénazifier kin su ne. Shine opération spéciale da aka yi da Putin ya engagé. To wannan su suka saba alkawali kenan. Qui a provoqué qui? Qui a provoqué qui? Shi yasa Trump ya ce Zelensky ya ce ku kuka fara yaƙi, ya ce Ukraine ya ce started it, ya ce they start the war. Ah, who starts the war? Ya ce is Ukraine. Kenan Ukraine su suka fara, tunda su suka yi provoke kin Putin, tunda wannan clause ne wanda déjà an sa yarjejeniya, an sa hannu a ciki. To wannan shine abin da ya kawo wannan shi yaƙi na Ukraine, opération wannan militaire spécial kin nan da shi Putin ya yi na zuwa ya samu tun an 2000 abin ne 14 ya je a wannan ya mamaye gata da suna Crimea, ya annexe kin Crimea. To ya annexe kin Crimea, donc voilà. To kuma wannan na abin da ya faru a Ukraine, Ukraine suna zaman lahiyar su, aka je aka tada musu wata révolution de couleur under USAID da CIA suka yi monter kin opération. Wannan USAID kin dai da ake cewa USAID kin yanzu da take zargin cewa 14 million ƙinta sun ɓace a Mali. To ita ta je suka yi organiser kin une révolution de couleur a gashi da suna a Ukraine, shine wanda suka yi wannan Maidan Square kin nan. To wannan révolution kin ta Maidan shine suka je suka yi coup d'état, suka hudda 'yan président qui a été démocratiquement élu, aka sayo Zelensky. To daga nan ne suka fara yunkurin shi Zelensky a sayo shi, Ukraine ta shigo cikin NATO, ta shiga cikin OTAN. Putin ya gane haka nan, ya ce to za ku sani. To a lokacin nan ne, tun daga wannan lokacin Putin ya ce to zai fara wannan opération kin, sai ya dénazifier kin su. Tun da yawanci wa'ancan duk ƙasashen da ya je kama su, Donbass, su abin ne, duka wa'annan ƙasashe da shi Putin ya je kama, yawancin su duka sai dai zeta wa'anda sai abin ne ƙasashe wanda suna harshe ne na Rasha, sai dai russophone, ko ba haka ba? Duka suna yin wannan Rashanci suke yi, kuma su suna jin daɗi tun da 'yan Rasha ne. To yanzu su ba sa so yaƙin ya kare Europe, shi yasa suke ta défilé, suke zawa nan ga White House, suna zawa suna take gurin Trump. Trump kuma déjà ya yi ce kawai yaƙi tsaye da shi zai, tunda sun tafi Saudi Arabia sun zamana, les diplomates russes et les diplomates américains, Marco Rubio sun tafi can da shi da un des experts na nan ga États-Unis, un des diplomates. Shi ma de l'autre côté akwai wanga gashi da suna le ministre des Affaires étrangères na Rasha, sun tafi shi ma da mutum guda uku, diplomat kin Rasha, duka sun tafi can. An zamana a Riyadh, an je an tantamna a game da hanyar da za a yi a ƙarshen yaƙi. Daman nace kuma ƙarshen yaƙi a bisa kan terme kin Putin, abinda Putin yake so shine za a yi.
Ba wani zancen Putin ya mai da ƙasashe. Kuma ils ont été clairs, kamar yadda JD Vance, shine vice president na nan ga America na Trump, ya tahi au niveau du Parlement européen, ina ga Allemagne ne aka je aka yi wani wannan, ya yi magana, ya gaya musu, ya ce wannan, ya ce ya même pas question na cewa wai Ukraine za ta shiga NATO, su hudda wannan daga kansu. Kuma Trump iya mena sai ma da ya hute bar NATO kin, ya hute bar OTAN kin. In Etats-Unis ta bar OTAN, Europe ita kaɗai banza ce, banza ce. Sun sani Rasha ta haikarin su a yanzu da NATO kin ne suke faɗa da Rasha, amma ba su ci nasara ba. To shi yasa gudun kal Trump ya huta ya bar OTAN kin, kuma ka a tsaye da yaƙin wannan na Ukraine, ko kuma in ma tsaye da shi za a yi, to a ce za a sa Ukraine ta shiga cikin NATO, wanda Putin ba zai yarda ba. Putin ba zai taɓa yarda. Sai dai ci gaba da mamaye su, ya ci gaba da ya ƙwace Odessa, tunda akwai sauran ƙasashe wanda su ma kamar Kursk su ma gaci da suna Ukraine sun dan kwaci wani ɓangare na Kursk. To kenan yanzu shi ma iya koma duka sauran waɗannan ƙasashe ya ƙara mamaye su, su wani Odessa da su Mariupol da waye duka ya bi ya abin ne su kwa ya annexe su. To amma wanda ya riga ya annexe daman ya ce zancen a maido su ma bai taso ba. Trump ya gaya ma Zelensky, ya gaya ma Zelensky. To shi Macron da ya zo shi ne ya zo yi ta yi. Sai Donald Trump ya ce ai ku kuɗin ku kun same shi. Ku nawa kuka sa? Ce 100 millions ne kuka sa, 100 milliards de dollars kuka sa. Ce nous on a investi 350 milliards de dollars. Yace dan haka sai an maido mu kuɗin mu na 300 milliards de dollars. Kuma me kai su yaƙin wannan? A nan Ukraine an san suna da kuɗi, suna da terrar, suna da abin ne gas, suna da kaza duka, hal wani abin uranium da sauran suna da. To shine Trump ya ce we want the rare earth, wannan the rare earth. Yace suna son rare earth, shine les terres rares, wanda kamar su wani uranium, su wani lithium saboda abokin shi wannan gashi da suna Elon Musk, ba da su ba ne duka ake harka na bateri da sauransu. Shi kuma ba Tesla ba yake ba, shi wani patron kin Tesla, c'est le plus riche du monde a yanzu. Shi Elon Musk shine yanzu wanda yake kula da wannan department kin sabo da Trump ya kirkiro mu, shi ya kirkiro ma, tunda yanzu aka yanzu a nan ƙasar mu America president biyu ne gare mu. Elon Musk shine president suka ce, Donald Trump vice president ne. Saboda komai ta ke Elon, Elon, let's Elon say something. To a bar Elon ya ce wani abu. To Trump kenan. To yanzu Trump dai iya na iya fatattakar su, su les European la suna nan ba su ji da daɗi a hannun shi, iya ta fatkar su. To shine yanzu Macron dai Trump ya ce mishi babu wani zancen wasar cucir, ba wani garanti a cikin cewa fa abin ne za a zo a wani wannan, in dai ana so a sasanta wannan, babu zancen a sa ita Ukraine ta shiga cikin NATO. Kenan babu zancen Ukraine ta shiga cikin NATO. Macron ya insiste, ya ce su suna son harkar security, ba wai yaƙin ba ne ba sa so a tsida. Ya ce amma shi abin da suke so, su suna son garantie. Il a insisté sur ça, qu'ils veulent donc la garantie. Ba sa so su ɗauki riskin a ce a tsaye da yaƙi kuma hallo a wayi gari gobe katakore ya koma kuma hallo ya je ya mamaye su. Shine Putin. Tawo yanzu Zelensky ya zo sun samu tête à tête da shi da Trump, har an yi wani clash, an yi wani debacle a cikin gashi da suna the Oval Office na nan ga America. To wannan menene ka wannan? Da ana magana cikin lamun lahiya, tunda ni na kalle shi live, na kalle shi. Ana magana cikin lamun lahiya, sun tayi sun tantamana sun kare, tunda Trump shi daman ya Zelensky ya kira Zelensky ne ya zo dan ya zo ya sinye kin wannan deal kin na wannan rare earth kin nan da gare su, le minerai la da gare su, dan a ba Amurka ta yi ta je ta exploiter dan ta hudda kuɗin ta da ta kashe a cikin yaƙi. Kun gani kenan aka ce nasara bai aikin banza. Mu ne African kawai muke gani cadeau, cadeau, cadeau. To ku diba ku gani, wannan tsakanin su ne wa nasaru ne wa. To kake tsammani kai baki za su je kawai ƙasar ka su je wasu ce maka wai za su zo, wai su zo su kare ka, su zo su baka security kawai a banza? Ai duk zaman da suka yi a cikin ƙasashen mu sata ne suke yi, duk zaman da suka yi. To kuma a lokacin yanzu da muka kori Amurka, yanzu in wannan mahaukacin ne Trump iya cewa tun da base militaire kinan da aka yi ta Agadas an kashe 100 millions de dollars, ta zai a to tun da kun kori sojojinmu, wannan 100 million kin a ba mu, tun da shi dan kasuwa ne. Trump il est transactionnel, tunda har a yanzu shi dai bai san ba ma wani harka Afirka ba ta sha mashi kai, bai san ba arzikin da akwai Afirka. In ya lura da cewa akwai arziki da sauransu, wani ya je rarraɗa mishi wannan ma na rarar arzikin, suwaye suka sa mishi aka? Lindsey Graham. Lindsey Graham iya wani senator ne wanda warmonger ne, wanda neo-con ne, c'est un néoconservateur, wanda shi dan harkar yaƙi ne. To ya ce ma Donald Trump Ya ce kai ya za a yi hakan ga kawai ka fita daga yaƙi ka je ka yi peace kuma baka je kuɗin mu aka maido musu ba? Ya ce Ukraine tana zamana a ƙarƙashin wajen kusan $10 trillion. A daga nan Trump sai ya haukace. Trump sai ya haukace, sai ce to kenan yanzu dole sai an ba su rare earth. Eh, sai an ba su wannan les terres rares là wanda za a iya samun su lithium, su uranium, su wani wane ne, duka ababen da ya yi wannan, su wani cobalt, su wani coltan da wani waye. Ya ce sai an ba su rare earth. Wannan rare earth kin nan shine les terres rares. To Zelensky da ya zo ce eh, zai sun yi, amma à condition que Trump ya bashi garantie da za a bashi armement, za a mishi kaza, za a mishi kaza. To daga nan ne abubuwan suka fara ana magana, iya ce ai shi dai yayi sun yi, shi ko ya ce a ba zai sun yi bai ce saboda wannan il est venu au nom de tous les peuples ukrainiens, kenan c'est leur vie qui est en danger, il peut pas signer sans pour autant qu'il ait une garantie de sécurité. Eh, kuma iya da gaskiya tunda ya san Putin ya ce ba zai signer ba, sai ba zai sa hannu a cikin document kin ba. Ya ce shine daman this document will be the first step for security guarantee. Ya ce wannan shine zai kasance first step na guarantee da zai ba su security. Eh, ya ce don haka shine ya ce I want to stop Putin from killing my people. Ya ce because Putin, he is a killer, he is a terrorist. Haka abin da Zelensky ya wadi. Trump iya kallon shi, Trump bai kara kala ba a ciki. Eh, haka ya wadi shi chai bai sun yi kin document kin nan. Ya ce I don't want to sign the document. Ya ce unless you give me a security guarantee. Ya ce I want to stop Putin because he is a killer, he is a terrorist. Ya ce it's very important. Eh, ya ce to c'est très important. Eh, ya ce don haka abin da 'yan ƙasar shi suka turo shi ne yayi haka, tunda shi il représente toute une nation, Zelensky. Kuma har wani journalist yake tambaye shi wai dan me wai zo da t-shirt bai sa vest? Yace kai ka damu da vest. Shi yanzu ya ce a cikin yaƙi yake, ina ruwan shi da wani vest? Kai ka damu da vest. Tunda les Américains, mutanen ils sont tellement arrogants, ils sont arrogants. To shi ya nuna wannan vest yanzu bai sha mishi kai bai ce lokacin da zan sa ta zai zo. Eh, to yanzu Trump sai ya ce mishi mu dawo dai mu yi magana na rare earth kin nan, eh, les terres rares la. Yace eh, mu yi magana na security. Eh, in kana so mu yi magana wannan gashi da suna terres rares, to kai kuma wace garantie zaka bani? Eh, dama haka ne diplomatie, ai c'est la négociation. Tunda il est venu négocier, c'est ça la diplomatie. Eh, to yanzu daga can sai shi JD Vance ya shiga, shi ya bata komai, shi wannan le vice président. Trump salim alim suka yi maganganu da shi da Putin wa sosai, tête à tête. Eh, iya kallon shi, tunda Trump in kuka lura da shi ana kallo ke sa ma ido, iya zira ma ido hakan ga dan ka a cuce shi, tunda shi dan kasuwa ne. To yanzu Vladimir, wannan gashi da suna Volodymyr Zelensky ya nuna cewa a bashi garantie. To ana nan ana cikin zancen garantie kin ne, sai ya ce ai gashi ne yanzu ga Putin ya kakkashe mutane, kuma ya ɗauki ma hal 2000 children, ya ce ya ji ya koya musu harshe na Rasha. Eh, haka ya hudi. Ya ce this crazy man, wai da Putin yake, this crazy crazy man, ya ce he stolen 20,000 of our Ukrainian children. Ya ce change their language, their name, now they became Russian. Ya ce yanzu sun koma Rasha, sun zama 'yan Rasha. To wannan shine abin da ya hudi. Ya huddo wa'insu image na hotuna wanda les Ukrainians prisonniers na Putin kwa, ya ce ga irin torture da aka musu da saura gwaggwada da sauransu. Trump da ya ce ni dai ba wannan bai ka ni da na zo nan gaba ban da ɗaukan ɓangaren ka, ban da ɗaukan ɓangaren Putin, yaƙi nake so tseda saboda ana kashe mutane, mutane suna ta mutuwa, yanzu kawai yaƙi nan ne za a tseda. To ana nan yanzu sai shi JD Vance sai ce ma Zelensky, Zelensky baka gani wai diplomasi ce ake nan ake wadda za a huddo ƙasar ka daga cikin wannan ƙalubale da su samu kanta? Sai ya ce a'a, ya ce ku ku san Putin ba ne. Ya ce Putin ya yi, ya ce Zelensky ya ce Putin broke 25 times, ya ce the ceasefire, ya ce ya wannan ya tada wannan alkawali na tsagaita wuta ce so 25. Ya ce don haka shi bai yarda ba, dole ne sai Trump ya bashi wani garantie na security. To wannan shine abubuwan da suka faru. Eh, to ana nan sai ya ce wai kai JD Vance, eh, Zelensky ya ce ma JD Vance, vice president kin na Trump, ya ce mishi kai wai da wata diplomasi kake zance? Ana kashe mu, ya ce shekara da shekaru, ya ce Putin iya ragwargwaza mu gidaje, iya kashe mu, wai ka zo ka riƙa zancen diplomasi. Yace ça fait plus de 25 wannan gashi wannan fois muka je muka yi signer kin wannan da shi, mun je an yi Minsk, wannan Minsk kin nan, accord de Minsk 1, Minsk 2, ya ce duka an yi. Yace da ni da France da Angleterre, ya ce da Allemagne, an zo an zama da Putin. Yace Putin ya tada. A Putin dole tada, tunda ai Putin ya gani suna nan suna kulla kulla su ne za su kane tu. Eh, shi kuma Putin dole ne. Eh, Putin dole ne. To shi duka abubuwan da ya avance ne. Sai ce wata diplomacy kake zance? To daga nan da ya ce wata diplomacy kin, which diplomacy are you talking about? Ya ce the diplomacy to save your people. Ya ce to, ya ce ya zance diplomacy kin da zai tsamar da Ukrainian daga wahala. Sai ce kai ka san Ukraine kwa? Ka taba zuwa kaga abin da ke faruwa? Sai ce eh, bai taba zuwa amma ya gani a TV, ya gani a tele. Ya ce to dan haka bar mini zancen yaki. Ya ce ku ba ku san yaki ba ku Amurkawa ce, tunda kuna nan ɓangaren ocean. Ya ce ba ku san abin da ke faruwa ba a wancan ɓangare na duniya. Ya ce radda yaƙi ya zo muku nan America, aka fara kashe ku, aka fara ragwargwaza gidajen ku, ko fara ganin talakawan ku suna mutuwa. Ya ce a lokacin nan za ka yi sentir kin abin da ni nake sentir a yanzu a matsayina na shugaban ƙasa wadda take cikin yaƙi wajen shekara nawa a yanzu, shekara kusan 3. Ya ce ina ganin wani bala'i. Ya ce za ka zo ka riƙa mini wani zancen diplomasi. Ya ce kai ka san Putin ya yi na ka sanin shi. To daga nan ne wa wannan clash kin, wannan catch kin ta tashi a nan. Yanzu daga nan Trump sai ce a ka bar hudin haka, ka bar cewa yaƙi zai same mu, yaƙi ba zai same mu ba, abin da zai same mu kaza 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 kaza. Kai ka zo nan gani dan mu zo mu yi zancen deal, yanzu ka zo ka shiga cikin zancen abin da bai shahe ka ba. Yace a to shi ai shi ya fara, shi wannan vice president kin naka. To sai shi vice president kin ya ce ba za ka zo bana a cikin White House kana zawa kana kai ga bakakin maganganu, nan ga America kake. Wannan kuma hallo, this is disrespectful, ka zo nan a gaban mu a cikin White House, Oval Office, ka zo ka riƙa gagga mu waɗannan maganganu. Mu muna nema mu tsamar ƙasar ka daga cikin ƙalubale da take. To daga nan ne al'amura suka tashi baram baram ha, don ka wannan Zelensky ya tashi kawai yayi claquer porte ta shi, Trump bai ma raka shi ba. To daga haka dai aka kare. Eh, daga haka dai wannan fiasco kin diplomatic ta kare. Eh, to wannan sase abu ne wanda c'est historique, ba a taɓa bayin shi a cikin tarihi na America. Wannan abin da Trump da shi da Zelensky suka yi a White House ba a taɓa bayin shi. Wannan abin da suka yi sanikin wannan ça serait écrit dans des livres na harkar relation international. Duka ɗalibai na relation international wanda za su dans le futur sai sun karanta wannan sanikin. Eh, tunda en diplomatie, même les gestes na hannunka, de la façon dont tu vas parler, hein, à l'autre camp, dole ne il faut que tu sois contrôlé. Ka karanta mutumin kafin ma ka zo gurin meeting kin, kafin ma ka zo, irin yadda za ku yi accolade, irin yadda za ku yi zance, irin yadda za ka yi geste, yadda za ka de la façon dont tu vas parler, duka wannan ça compte en diplomatie. In kana nema ka zo bisa kan wani ko cinikayya ne kuke, ko bisa kan wani sasanci ne kake nema a sasanta bisa kan wani abu, kamar kasuwanci ne, ko ɗan kasuwa ba haka ba ne in ka taho, to shine diplomatie ke, ai ba wani abu ba. Ko ɗan kasuwa in ka zo, in ka iya diplomatie, zai saida ma wani a prix wanda yake modéré, zai siya ma wanda tsada. In ka zo baro ne kai gabo ne baka iya ba, kaza kaza kaza, za ku tashi baram baram ne, ya ki saida maka abun, ko kuma ku tashi gashi ya cuce ka. To haka ne, haka ne diplomatie. Ai diplomatie ne me yake sa a kulla diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa? Don kowace ƙasa ne ta amfana da wata ƙasa, shine diplomatie ke. To kenan pour être un bon diplomate, il faut avoir l'art donc de la parole, des gestes, duka ça on tient compte de ça en diplomatie. To Allah ka sa mu dace. To wannan shine fiasco kin da aka yi a White House, c'est historique. Eh, c'est historique. Trump shi c'est pas un politicien, ku gane da wannan. Lui, il est transactionnel. Kuma duk inda ya ga intérêt kin shi ke, Trump ne yake. Me yasa da Saudi Arabia suke shiri? Saboda intérêt kin shi ne a nan. Kuma wannan normalisation da ake so a yi da Saudi Arabia da ita da Israel ƙarya ce, bai yiwuwa. Saudi Arabia munafukai ne. Kamar yadda zan dawo zan ce a game da magana ta Qatar da na ji an ce sun tafi Niger. To na ga an yi maganganu, duk da yake yan CNSP na san wannan mutanen déjà sun san su wane ne. Can baya na yi fashin baki a game da sharrin Larabawa, kuma da suna da hannu a wajen ta'addanci duka da ake na 'yan ta'adda, suna taimaka musu wajen satar zinariya. Su ba abin da ke kasa nan Afirka sai zinariya. Don haka mu kula da su. Eh, mu kula da su. Laraban nan, Laraban nan mu kula da su. Mutane ne waɗanda har yanzu baƙaƙe bayu suke ɗaukan mu. Mu gane da wannan. Na muku bayani a lokacin da muka tafi Saudi Arabia yanda na fatattake su tun daga Morocco. Ku tambayi 'yan agence Sauki Voyage 2018 tare da su na tahi. Walakancin da suka so su mumu ko a Maroc. Ni na je hal service kin nasu, na je na iske directeur kin nasu na 'yar Maroc, na fatattake shi. Kuma na ce wayannan duka 'yan agence kin mutane na ne. Na ce hotel zaka ba da, da a nan yake so a bar su, kowa ya fara shinhuda abubuwan shi, an ga baƙaƙe. Na ce mu tahi, ka buga mini wannan, zan tayi service d'hébergement. Na san wannan kullun hanya wannan binta nake. Na san duk abin da yake faruwa. Na ɗauka muka tayi duka, kowa ya collectan passport kin shi, muka tayi service d'hébergement, aka ba kowa takardar shi, muka tayi hotel, kowa aka sa shi hotel. Da muka tafi Makka haka, A nan cikin Makka ma da na fatattake su, a Jidda ma da na je ofisan nasu askara ma da na yi da su. Sai dai racist. To amma chance kita guda ba passeport africain ba gare ni, passeport américain gare ni. Su kuma allolin su Saudi Arabia su ne Amurka. Ai in suka ganka da passeport américain, to ba duk abin da ka ce za su yi. Yanda suke tsoron Amurka, inda suna tsoron Allah, ina gani sahun farko za su shiga aljanna. Muna sallah wajen a harami in ya cika wataran Juma'a ne kawai, wani sakaran Balarabe ya zo, wani Sa'udi, wai zai taka mutane zai huce, wai rankin muna zamne ya ga duka baƙaƙe ne 'yan Afirka, wai sun fara tashi. To esprit kin baki ne ma shi yasa Balarabe ma here naka. To dan haka mu a yanzu a cikin wannan tahiya da muke ta refondation, ba za mu taɓa bayar da kaskanci na duk wata ƙasa ba Laraba ba ko Nasaru. Laraba a diplomasi baka koran mutum ya zo, amma tuni ka gane manahuki ne, kenan ka san tahiyar da za ka yi da shi. Na cewa ko an suna neman na ce wannan kawai zance ne ake, tunda wannan ban ji ba official kin mu sun huto sun hodi wannan yanar gizo ce dai kawai ake maganganu. Sai na Muhammad Salah da aka yi aka ce an sake shi, shi wannan na ji an wallafa shi ma ko BBC sun yi magana. Don kenan shi ma wannan ba zai bani ba mamaki, ba zai bani mamaki ba. To donc wannan Haftar, ni kaina daman j'ai pas confiance en lui, j'ai pas confiance na wannan Haftar kin nan. Laraba nan dai mita ka tsantsan da su, kuma a rina na cewa sun tayi sun yi intervenir an saki shi Muhammad Salah da aka ce an kama dan tawayen nan, an kama shi a Libya kuma an ce an sake shi, sai ke certain c'est à la demande de la France, France ce kuma ai su Haftar kin da bakin shi. To ba yanda za a sake shi, Haftar kin zai Macron zai iya ganin shi ya ce a sake shi, tunda Macron yanzu daga kowane hanya ne sai ya nema ya ga ya destabilize kin wannan ƙasashe na IS, saboda yanzu babu Ukraine, Rasha ta ci yaƙi, America za ta huta daga ƙarshen ta, OTAN ma ta bar su, ils sont abandonnés en plein vol. To ya zai yi? Ina za su samu débouché? Kenan za su yi komi ne su ga ta ga kan mu rena su, kan mu taɓa rena France kin nan, duk da muna tare da Rasha da wani wai, kan mu rena su. Ils ont cette capacité de nuisance. Kenan dole ne duk wata hanya da muka san France za ta cuta mu, mu kula. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu, Allah taimake mu. Laraba nan ce sont pas des enfants du cœur, kenan mu kiyaye da su. Daman duk wannan orkin da ake sace a cikin Sahel, ina ne ake kai shi? Ƙasashen Laraba ne. Dubai ne ake kai shi, Emirat kin nan ne ake kai shi, Saudi Arabia. Duk wani abin rhetoric ne da za su huto, shi MBS ya zo ce a wane ne ba ya pas de normalisation avec Israël sans l'État palestinien. Ƙarya ce ke yi. Akwai wani wanda dissident ne na Saudiyan wanda aka kama uban shi, uban shi sai yan Grand Sheikh a Saudi Arabia, wanda MBS ya cafke saboda fatawa da yake ba da na irin zaluncin da ake yi. Malumai ma fatawa daga gidan wannan sarauta ake rubuta mu. Saudi Arabia aka ce muku ba prison ba ne suke, akwai wanda kai su kabilanci. To amma yawanci bisu gane da sunan malumtaka da sunan a sun yi karatu Saudi Arabia, a Saudi, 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 Saudi. Babu ruwanmu da wani Saudi ko wani wane ne kaza kaza ko ma wane ne su. Wannan sai fa wai wata Republic Islamic ko wani mi, a'a, su mamalakatu ce. Duk waɗanda suke yan Saudi kin nan kamar wani propriété ne na shi wannan gidan sarautar wannan. Ku gane da wannan. Wanda na muku, wanda suke bibiya ta fashin baki, na kawo muku tarihin Saudi Arabia tun daga creation kinta, Ibn Saud kin da shi da Muhammad Abdul Wahab, Ibn Abdul Wahab da sauransu, da yanda aka zo wannan kin ya huce, Wahabism kin nasu ya kare, aka zo kuma hallo aka wannan kin su yan Turk suka zo aka yi revolution kin wannan, aka kori yan Turk. Voilà. Donc duka na muku bayanin shi. To don lokaci na ya tahi, Larabawa mu kula da su, ba mutanen kirki ba ne. Wani Qatar, wani wa, me yasa yau Qatar da Saudi Arabia suke cikin diplomatie mondiale? Ba dan suna tare da nasarin ba, ba dan suna taimakawa ba, ana zuwa ana cutar musulmi, ana cutar duk waɗansu ƙasashe wanda ana harshe na Larabci. Waɗansu suke ce a sa me waye zai kama harshen Larabci a Niger? Yau in kuka fara Larabci a kun zama bayin sa ai. Daman ku baƙaƙe ne kuma ku Larabci, ai daman bakin Balarabe bawan Balarabe ne. Ba gani ba zai bawa ne kai. Tami addini ba sai ka je ka yi kalmar Larabci ba za ka yi addini. Ba sai ka je ka koyi wani Larabci ba da wani waye. To don haka wannan mita ka tsantsan da su wa'annan. Mita ka tsantsan kuma shi wannan Haftar kin mu san irin tahiyar da za mu yi da shi. Mu kiyaye. Ko da tahiyya alaka da sauran ƙasashe na IS, kowace ƙasa tana cin gashin kanta. Algeria a yanzu kun gani alakar mu da mu da su. Duk da Algerian suna da racism kinsu da saura, me suna da intérêt da yawa a Niger. En diplomatie ou bien en géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. A harka ta yanayi na siyasa ta duniya a yanzu babu aboki sai abin da za a samu. Mu gane da wannan. Don haka kuma da Mali ma a yanzu sun fara shiryawa Algeria. To Algeria ma ai bisu shiri da Haftar. Ba sa shiri. Ba sa shiri. To c'est bon. Kenan haka ma kun gani Algerian a yau in suka ji ma na abubuwan suke, to akwai Algerian wanda Ina magana da su wanda sont proches du gouvernement, akwai think tank su wanda ina magana da su. Don ka suke cewa, "Abubakar, ku yi hankali da Haftar." Algerian kin wannan haka suke gaya mini. Suka ce, "Kun ga mu yanzu abubuwan mu da muke na wannan, wayannan mutanen munafukai ne. Kun ga muna da grand projet da su na gazoduc kin da saura, ils tiennent beaucoup à ça." To semaine kin waga na ga Bakary Yaou Sangaré ya je, to alhamdulillahi abubuwa suna tahiya. Kuma ni na san diya abubuwan da suke faruwa Algeria da Niger, na sani. Kuma na fashin baki a game da shi da jimawa ma a nan, amma a yanzu lokaci na ya ƙure, kenan zan dakata daga nan. Wani lokaci zan huto in ƙara baku haske a game da ababen da suke faruwa tsakanin Algeria da Niger na ci gaba. Kuma Algeria har a yanzu ni ban gaba wani abu na wani barazana tsakaninmu da Algeria. Muna iya riƙe diplomasiyan mu da alaƙar mu na ci gaba tsakaninmu da su, amma ko da su en diplomatie dole ne il faut que tu sois malin, il faut savoir défendre tes intérêts. In baka iya ba shikenan, wancan kankin zai cuce ka. Kal ka kaskanta kanka a ko ina ka tahi. Un vrai diplomate, ka iya yanda za ka yi kai défendre kin intérêt kinka kawai. Voilà. To shine shi Trump yake yi, amma shi wannan irin wannan diplomatie da ya faɗa ta shekaran jiya da aka yi fiasco kin wannan, c'est un échec total. C'est un échec total. Fiasco ne aka yi a White House wanda c'est historique, ba a taɓa yin shi a cikin tarihin America ma ko tarihi ma na duniya bisa kan diplomatie mondiale, ba a taɓa yin irin wannan wanda aka yi a shekaran jiya da Trump da Zelensky. To, kowanne il est sur les nerfs. Zelensky déjà il est frustré, kuma shi an cuce shi ne. Amurka da Europeans su suka cuci Zelensky. Amurka dama haka ne, haka Kissinger ya faɗi. Ya ce c'est très dangereux, ya ce, d'être ami des Américains. Ya ce et c'est aussi fatal d'être leur ennemi. Donc kenan voilà, haka ne mutanen mu suke wa. To kun ga dai Macron ya zo iya karkarwa. Zelensky shi ego kin shi shi ma gwada. Da ƙyale su yayi ya wannan aka tafi haka nan. To amma duk da wannan ya fahimci dai Trump ba yanda za a yi yanzu Trump ya ce wannan shi kuma ba zai ba da ba a rare earth kin shi, ya ba da les minerais kin shi sans garantie de sécurité. C'est ce qui s'est passé. Donc voilà. To zan dakata daga nan, an yi awa guda. Kenan abin da muka yi daidai ga madakatar ne daga Allah, abin da na kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Allah sa mu dace, Allah sa mu rabauta a cikin wannan wata na Ramadan. Ina ma 'yan uwa duka fatan alkhairi, kuma a sa mu addu'a dukan mu, a sa ƙasashen mu addu'a a cikin wannan wata mai alfarma. Wa'annan ƙasashe na AES Allah kare su, wannan ƙasa ta mu ta Niger Allah kare ta, Allah kare shugaban ƙasar mu General Abdulrahman Tchiani. To zan dasa aya a nan. 'Yan Niger mu haɗa kanmu, wani cece kuce dan Allah na division mu nisanci kanmu da su. Kuma kowa in ya fito ba da ra'ayin shi, kal a riƙa tagging kin shi da cewa enemy ne, a makiyin ƙasa ne, makiyin ci gaban ƙasa ne, dan ya ce ga ra'ayin shi da ya kawo a game da ci gaban ƙasa a bisa kan assises da aka yi. Wannan abu da aka ce ni gani nake inda haka aka yi yayi shawara ce, kuma shugaban ƙasa ce ƙofa a buɗe take. Kenan bai kamata ba a riƙa cece kuce a game da wannan. To Allah sa mu gane. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.